Tambaya ce daga wata 'yar uwata wadda ba musulma ba, tana tambaya ta akan cewa a tsakanin ku musulmai akwai ruɗani, kamar ko kuna tare ma kukan tambayi juna kan cewa kun rarrabu akan aƙida, akwai Sunni, Shi'a, Wahabi ko kuma ɗarika da wasu rabe-rabe da yawa. To a cikin musulunci wanne ne ya kamata a ce mutum ya bi don samun tsira? ‘Yar uwa ta gabatar da tambayan da wata ta ce ta yi mata kan cewa akwai rudani a tsakanin musulmai in an haɗu har tambayan akida ake, ko kai Hannafi ne ko Shafi'i ko kuma Maliki. Ta ce akwai rudani a tsakanin musulmai. To ina mafita? Na yarda akwai wannan saɓanin. Abin da ba zata, musulmai suna kiran junansu da sunaye daban-daban. Idan abubuwa suka faru na ɗaurewan kai, musulmai sukan koma ne zuwa ga Kur'ani. Allah ya faɗi a Alkur'ani a suratul Ali Imran, sura na 3, aya na 103, Allah ya ce:
Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Ku riƙe dokokin Allah kuma kar ku rarrabu. Ku riƙe igiyan Allah. Igiyan Allah shine Kur'ani da kuma hadisai. Allah ya faɗi Alkur'ani a suratul An'am, sura na 6, aya na 159, duk wanda ya kawo rarrabuwan kai a addinin musulunci, ya annabi, ba ruwanka da shi. Warewa da kuma kawo rarrabuwan kai a cikin musulunci haram ne, Allah ya hana. Amma da ka samu musulmi sai wani ya ce maka shi Hannafi ne ko kuma shi Shafi'i ne, wasu su ce ma Hambali, wasu kuma su ce ma Salafi. To shi kuma annabi fa, shin annabi Hannafi ne, Shafi'i ne ko kuma Hambali ko Maliki? Shi mene? Shi musulmi ne. Allah ya faɗi Alkur'ani a suran Ali Imran, sura na 3, aya na 52, Annabi Isa, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, musulmi ne. Allah ya faɗi a suran Ali Imran, sura na 3, aya na 57, Annabi Ibrahim, tsira da aminci, shi ma musulmi ne. Allah ya faɗi Alkur'ani a suratul Fussilat, sura na 41, aya na 33.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا قال إنني من المسلمين.
Wace kalma ce ta fifiko kamar wanda suka kasance a tafarkin Ubangiji, suna ayyukan ƙwarai kuma suna kiran kansu musulmai? Masoyinmu Annabi Muhammadu musulmi ne. Allah ne ya faɗi mu dinga kiran kanmu musulmai. To ba wani suna da ya fi ka kira kanka musulmi. To kaga duk wannan manyan limamai huɗu, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Malik, Allah ya ƙara tsira da aminci a gare su. Manyan malamai ne, ina girmama su, ina son su duka. Shahararrun malamai. Dukansu wa'annan manyan malamai suka ce, dukansu huɗu sun jaddada, duk da kuka samu fatawar mu wanda ya saba ma Allah da manzonsa, ku watsar da fatawar da muka yi. To yanzu in ka lura da kyau, wayannan limamai huɗu da suka zo ba sun zo da wani sabon tsari na daban ba ne, sun zo ne domin jaddadawa da tabbatar da mutane su tsaya akan Kur'ani da kuma hadisi. To abin da ya kamata mu lura, na sa a cikin mutane akwai wanda za su ce ai a hadisan su ne annabi ya ce za a karkasu har gida 70. A hadisan Tarmiya na sahihi na 171, annabi ya ce za a rarrabu har gida 70. To amma annabi ya ce ku rabu. Annabi ya sa ko wanda ko Allah ya ce kar a rabu za su rabu. To abu mafi kyau shine mu koma ma Allah da manzonsa, kuma suna mafi kyau da zaka samu shine ka kira kanka musulmi. Kowane malami ko daga ina yake a faɗin duniya, ko da shine yafi kowa iya malanta a duniya, ku tambaye shi hujja.
Qul hatu burhanakum.
Ina hujjanka in kai mai gaskiya ne? In kai mai gaskiya ne, nuna mana hujja. Duk malamin da ya ce muku a rarrabu, ku ce masa ya kawo muku hujja. In ma ya ce akwai hujja, ku duba, ai akwai bayanan magabata kafin shi. Duk abin da za ku ji na faɗa akan ƙashin kaina, ku ɗauke shi ba komai ba, ba komai ba. To duk abin da zan faɗi sai dai in ce Allah ya ce.
Qul huwallahu ahad.
Allah ɗaya ne babu waninsa. Inda Zakir ne ya faɗa ba komai ba ne, kar ku ɗauke shi. To amma tunda Allah ne ya faɗa, ku ɗauke shi. Haka in manzon Allah ya magana, ɗauka. To ƴar uwata, musulunci bai kamata ya ce ya rarrabu ba. Ku dinga kiran kanku musulmai, ku bi koyarwan Alkur'ani da kuma sahihan hadisai. Duk wanda ya raba kai, wannan yana yi ma kansa ne.